Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A yau da safe ne shafukan sada zumunta ya cika da jimamin rasuwar wannan matashiya wadda ake yi wa laƙabi da Hadiza. Hadiza dai ta rasu irin mutuwar nan da take zuwa a bazata, wanda ko a shekaran jiya kenan kafin ta rasu sai da ta wallafa wannan bidiyo kamar yadda kuke gani. Gashi nan a jikin hoton za ku ga an rubuta "one day ago", ma'ana kwana ɗaya da suka gabata ta wallafa wannan bidiyon kamar yadda kuke gani. Sai kwatsam jiya aka yi ana yaɗa mutuwar wannan baiwar Allah. Da fari dai mutane sun ɗauka irin wannan abun ne da ake yaɗawa na ƙarya, a kashe mutum a ce ya mutu. Sai daga baya aka samu saƙon sanarwa daga ɗaya daga cikin abokanan kasuwancinsu, ko kuma a ce wanda suke aiki a ƙarƙashin kamfanin shi na sayar da motoci, inda ya rubuta kamar yadda kuke gani, inda ya ce a yau mun rasa ɗaya daga cikinmu wacce ba kawai muna creating content ba ne ba, kuma ba tana creating content ba ne, ɗaya ce daga cikin tafiyar mu mai suna Hadiza Mago. Sannan ayyukanki na alkhairi da kuma sadaukarwarki da kyawawan halayenki ba za su mantu ba a wajenmu, inda ya ƙarasa da cewa Allah ya yafe miki duka zunubanki ya kuma yalwata kabarinki. Mutuwar nan da ita Hadiza kamar yadda kuke gani ta ɗaga wa al'umma hankali tare da zuwan musu a bazata, inda mutane suka yi ta yi mata addu'a, yayin da waɗansu kuma suke amfani da wannan damar wajen jan hankali da wa'azantar da mutane waɗanda suke yin aiki ba tare da tunani ba. Tabbas duk mai rai mamaci ne, kuma haƙiƙa mutuwar Hadiza ta ja hankalin mutane da yawa, musamman ma a shafukan sada zumunta. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ya jikanta ya gafarta mata, sannan kuma mu da muke raye idan tamu ta zo ka sa mu cika da kalmar la ilaha illallahu Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, amin.